Shekarunmu Ɗaya, babi na 61. Bismillahirrahmanirrahim. Misalin ƙarfe 4:30 na yamma, gaba ɗaya harabar gidan Dr. Nura Darma ya ƙawatu da decoration na alfarma. Ga tables guda takwas da mutane za su zauna. Daga nesa kuma wata kujera ce two-seater ajiye wacce za su zauna shi da Ahyan. Ga cake babba ajiye saman wani tebul. Dangi da 'yan uwa da abokan arziki na zazzaune. Wasu ma'aikata na ta raba abinciccika da drinks da namomi. Gaba ɗaya gidan an ƙara canza masa fasali. Ya yi kyau ƙarshen kyau. Abin sai godiya. A nutse wata mota ta shigo ta yi fakin, kafin wata mace da yara guda uku suka fito daga ciki. Sai da na duba sosai na ga ashe Khairiyya ce. Yara biyu, mace da namiji, na biye da ita. Sai wata baby girl da za ta kai wata 8 riƙe a hannunta. Kai tsaye katafaren babban falon gidan ta nufa. Dr. Darma da Ahyan na zaune tare da yaran nasu, mai foto na ta yi musu. Suna sanye da riguna iri ɗaya. A haka mai foto ya dinga ɗaukar su. Ahyan ta kalli Khairiyya ta wurgo mata harara, tare da cewa, "Ki koma mana. Haba ƙawata, tun fa jiya muka zo garin nan, muka kwana a gida saboda jiran dawowarku. Gobe kuma nake so na juya, kar boss ya damu ko? Wallahi na yi missing naki sosai ƙawata. Yarana, ku zo mu gaisa." Ba musu suka nufe ta, saboda sun san ta ita ma ta waya. Dr. Darma ya matsa suka gaisa. Kafin su haɗa kai ita da Ahyan suna ƙusƙus. Yana murmushi ya ce, "Gulmar mu ake yi. Idan kun gama, ki taso mu je daga waje." Da to ta amsa, gaba ɗaya suka fita. Sai sautin kiɗan music ke tashi. MC na hango su ya fara magana da a saurara. Hakan ya sa kowa ya yi shiru, sai kallon su ake yi. Har suka iso suka zauna. Aka buɗe taro da addu'a. Dr. Darma ya yi wa kowa barka da zuwa. Kafin su je su yanka cake, aka dinga yi musu tafi. Sai gab da magariba taro ya watse. Sai dai mu ce masha Allah. Bayan sallar magarib, suna zaune a falon. Ahyan na magana da sabbin masu yi mata aiki. Yayin da Asma'u ke kwance saman three-seater. Sai kallonta Ahyan ke yi tana ɗan murmushi, haɗe da girgiza kanta, saboda ta san komai Allah ke yi. Yanzu Asma'u duka shekarunta 25 a duniya, ga shi za ta yi haihuwa ta uku. Ita kuwa sai da ta yi 28 sannan ta yi auren. Tana da shekara 29 ta yi haihuwar fari. Ta tabbatar tsaikon aurenta na da alaƙa da Dr. Darma ne mijinta, da kuma sanadin zuwan AA rayuwarta. Har hakan ya faru, ya auri ƙanwarta. Assalamu alaikum. Muryar AA ta katse mata tunani. Ta ɗago kanta ta kalle su shi da Dr. Darma da ya shigo da shi ciki. Rabonta da ta gansa tun ranar da ya zo neman gafararta, kwana 2 da aurenta da Dr. Darma. Gwara ma, takan ga pics nasu shi da Asma'u, amma ko magana ta waya ba su taɓa yi ba. Fuska a sake ta amsa tana murmushi ta ce, "Abban Khalifa, kai ne a gidan namu? Yo ai bestie, da ban ce ya shigo ba, wai daga bakin gate zai tsaya sai ka ce wani baƙo." Cewar Dr. Darma suna zama kan kujera. AA ya kalli Asma'u ta sakar masa murmushi, shi ma ya maida mata. Duk Ahyan na lura da su. Cikin barkwanci suka gaisa, yana tsokanar Ahyan wai matarsa dai bata yi aikin wahala ba, kar a bar sa da yin tausa da daddare. Duk suka yi dariya. Ita Asma'u nauyinsu ma take ji. Ta tashi ta wuce ɗaki, Ahyan ta biyo ta. Kusan akwati guda ta bata tsaraba da ke cike da kayan baby. Sannan suka fito a tare, har ma AA ya fita shi da yaran. Bayan sun fita, Dr. Darma ya zauna gefenta, zai kwanta saman cinyarta ta yi saurin cewa, "Bestie, kar fa yaran nan su shigo." "Ina ruwana ni? Kin san me? Sai ka faɗa. Wallahi duk idan na tuna AA ya so ki, sai na ji zafi a raina." Sadiq kuwa Har yanzu iyakata da shi gaisuwa, tunda ya san na aure ki, ya ƙullace ni. Hajiya, kafin ta rasu sau kusan biyu muna waya tana cewa kar na yi gaba da Sadiq. To ai gashi ita ta mutu ko bestie? Ya kamata ka manta da komai tunda shi ma ya yi aure ko? Haka ne bestie. Wallahi mun yi abubuwa ba kaɗan ba. Kin ga idan na kira ki sadda muna gida, na ji wayarki busy, ko bacci ba na iyawa. Na yi kishin ki kamar hauka. Duk masu cewa suna son ki, na fi kishin Sadiq da Mahuta. Na ga alama ai. Ta faɗa tana dariya haɗe da murɗe masa kunne. Ya rungume ta yana faɗin, ya kamata bestie ki ƙara bani yara biyu. Kin ga shida kenan. Daga nan insha Allah sai mu rufe haihuwa sun ishe mu rayuwa. Yanzun da mun kai shekara 45, haihuwa za ta yi miki wahala saboda kin ɗauki hanyar girma ko? Ni dai bros, haihuwar da wahala. In baccin Allah ya sa kana likita, da wahalar da zan ci sai ta fi haka. Daurewa za ki yi, ki ƙara. Ba na so har mu aurar da Amna kina haihuwa. Wallahi kuwa bestie, da kunya siriki ya ji wai surukarsa ta haihu. Ba zan iya wannan kayan kunyar ba. Sai dan idan bai kama ba. Amma ko a jikina. Meye a ciki? Dan sirikinmu ya san mun haihu. Alamar baban nasa na da isasshiyar lafiya kenan ko? Ya faɗa ƙasa-ƙasa yana ɗage gira. Ni dai Daddy ba ruwana. Ka tashi ka je masallaci, ka bi jam'in sallar isha. To shi kenan Habibti. Idan na dawo anjima, please ki duba ni. 2 days fa, ya kamata ki tausaya min. Ta sunkuyar da kai ta ƙi magana. Kin ji bestie? Ni dai baby, ka je ka yi sallah mana. Ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya lakace mata hanci ya tashi ya fita. Washegarin ranar, misalin ƙarfe 9:18, suna tsaye gaban mirror, sam fuskarta babu walwala. Tana gyara masa suit ɗinsa, ta feshe sa da turaruka. Habibti, wai wannan fushin duk na meye? Ya faɗa yana riƙe hannayenta. Ni kuma? Murmushi ya saki ya rungume ta a jikinsa. Ta yi lamo. Murya can ciki ya ce, na san kishi ne ke damunki. Ni fa naki ne kin sani. To meye na damuwa? So nake yi daga nan mu wuce gidan Mu'az ku gaisa da Fatima. Sai mu wuce tare da shi. A yi komai gabanki. It's okay? To wai ma'aikatan da za ku ɗauka ba duk 'yan mata ba ne ko? Ko ma su ne meye ruwana da su? Kin ga, da ke nursing ce, da shi kenan muna tare har asibitin ko? Ta yi shiru ta ƙi yin magana. Bestie kenan, ba za ki girma ba ko? Dama ana girma ne wajen miji? A'a, jinki nake yi kamar 'yar shekara 2. Tana ƙoƙarin magana suka ji knocking. Ta yamutsa fuska tana faɗin, na san yarinyar nan ce nanny ɗinta ta maido ta. Ta faɗa tana zare jikinta daga nasa. Ta je ta buɗe ƙofar. Hajiya ga ta ta farka, an gama shirya ta dama. Bata yi magana ba ta amshe ta ta wuce da ita ciki. Gefensa ta zauna ta gyara rigarta ta fara shayar da ita. Ya bi su da kallo yana murmushi ya ce, sai fa kin yi sauri bestie. Time na tafiya. Gashi ina so na je school ɗin da aka yi ma yaran nan transfer mu yi magana. To, ko dai ka je tunda sauri kake yi. Bestie, yau na lura kina so mu yi faɗa da ke ko? Haba bestie, sai dai idan Allah ya so hakan. Amma ba na son ina maka laifi sai bisa kuskure. Haka ne mace ta gari. Ka daina fasa min kai mutumin kirki. Duk suka yi murmushi a tare. Yana ta kallonta da yadda take shayar da yarinyar. Ya lura har yanzu jikinta bai canza ba. Bestie, riƙe ta na ɗauki handbag nawa. Ni idan mun dawo gida, za ka raka ni na taho da yaran nan. To sarauniya, an gama. Kai ko bros? Ta faɗa tana murmushi. Ta matsa ta ɗauki handbag nata. Yana saɓe da bebin suka fice daga cikin ƙayataccen bed ɗin nasu cikin farin ciki.
A nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Age Mate, wato shekarunmu ɗaya. Kuskuren da na yi da ku baki ɗaya, Allah ka yafe mu. Godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani ikon farawa lafiya har zuwa kammalawa. Na gode da bani lokacinku. Na gode, na gode. Sai mu kasance a wani shirin, insha Allah.